Abin da hadisin Annabi ya nuna, Allah na samar da yaro ne daga maniyin namiji da maniyin mace. Su a likitance suna ganin cewa namiji a maniyinsa yana saukar da X chromosomes da Y chromosomes, right? Ita kuma mace na saukar da X chromosomes ne kaɗai. Da haka Y chromosome ɗin namiji za su haɗa X ɗin mace sama da XY, ko su haɗa Y mace sama da Y XX. Da haka amma abin da Annabi nuna mana shine mace na da maniyi kuma da maniyin ta ake halitta. Allah ya sa an fahimce ni sosai. Ina so a gane mas'alar ne mai kyau. Akwai riwayar da ke cikin Sahih Muslim, hadisi Ummu Sulaim, gyatumar Anas, afwan, Ummu Sulaim, hadisi 311, yana cikin Sunan Nisa'i hadisi 195, Ibn Majah hadisi 600, Ad-Darimi hadisi 791. Ummu Sulaim annaha sa'alat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam عن المرأة ترى في منامها ما يرى الرجل. Ummu Sulaim ta tambayi Annabi ya matsayin mace ta ga irin abin da namiji yake gani idan ta yi mafarki. A mafarki ne ta kwanta sai ta ga irin abin da namiji yake gani idan yi mafarki. Annabi sai ce idan mace ta ga irin abin da namiji ke gani ya kwanta yi mafarki, irin abin da yake fitarwa a jikinsa, idan mace ta gani, Annabi sai ta yi wanka. Da aka sai take cewa, ya manzon Allah, haka na yiwa? Annabi sai ce na'am, ƙwarai na yiwa. Famin aina yakunu shabahu? Manzo Allah ya ce to idan har mace ba ta da mani, ta yaya ake samun kamanceceniya? Annabi sai ce inna ma ar-rajuli ghalizun abyadun. Kun ji definition na kada zu? Annabi anas ya gaya mana, yace manzo Allah ya ce ruwan maniyin namiji mai kauri ne, fari ne, wa ma al-mar'ati, Annabi ya ce ruwan maniyin mace kuma raqiqun asfar, siriri ne, yalo. Famin ayyuhuma ala? Manzo Allah sai ce dukkan wani a cikin su wanda ya rinjaye aw sabaka ko ya riga ɗayan zuwa mahaifa, ya kunu minhu shabahu. Manzo Allah ya ce yaro da wannan zai yi, da wannan wanda nashi ya fara zuwa ko ya fi yawa, da shi zai yi kama. Kenan idan ruwan maniyin namiji ya fara zuwa mahaifa, yaron zai yi kama da babansa. Ku riƙe wannan maganan, kamanceceniya muke yi. Za mu zo magana ta ake samun ɗa namiji da ya mace a hadisin Annabi. Idan ruwan mace ne fara zuwa mahaifa, yarinya za ta yi kama da uwarta ko yaro zai kama da uwarsa. Idan ruwan maniyin namiji ya rinjaye akan ruwan maniyin mace, yaro zai yi kama da babansa a wannan ruwayar. Idan ruwan maniyin mace ya yi yawa akan ruwan maniyin namiji, yarinya za ta yi kama ko yaro zai kama da uwarsa a wannan ruwayar. Yanzu mun fahimci wannan fiqhin guda ɗaya. Na biyu, akwai ta riwaya still tana cikin Sahih Muslim, hadisi 312. Annabi ke cewa idza kana minhuma ma yakunu min ar-rajuli faltaghtasil. Annabi sai ya ce idan har ya zama irin abin da yake fita a jikin namiji ya fita a jikinta, Annabi to dole ta yi wanka. Wanda ya tabbatar da mace na da mani kenan. Shi yasa Imam Nawawi a cikin shan da ya Sahih Muslim, juzi na farko, shafi 210, yace ita mace idan mani ya fita a jikinta, yace wajaba alaiha al-ghusl, dole ta yi wanka, kama yajibu ala rajuli bi khurujihi, kamar da idan namiji ma mani ya fita masa zai yi wanka. A Nawawi ma ya fahimci mace na da mani. Shine ikhtiyan al-Qadi ya cikin Ikmal Fawaid Muslim, shine ikhtiyan Salih Usaimin, shine ikmal na diwa daga cikin malaman da suke sharhin Bukhari da Muslim cewa mace na da mani a musulunci, dogo da wannan hadisi. Sannan yake cewa qad ajma'a al-muslimu ala wujubi al-ghusli ala ar-rajuli wal mar'ati bi khuruji al-mani aw ilaji dhakar fil farji. Yace malaman musulunci sun ittifaqi cewa wajibi ne mace ta yi wanka idan mani ya fita a jikinta ko kuma kan al'auran namiji ya ɓace cikin al'aurarta. Yace sannan shin wannan mani ya fita